Yayin da ake bikin ranar ma'aikatan sufurin jirgin sama ta duniya, a nan Najeriya masu kamfanonin jirage na kokawa ta yadda ake samun ƙarancin matuƙa jiragen 'yan ƙasa. Ko a watan Oktoban da ya gabata sai da shugaban ƙungiyar mamallaka jiragen sama da matuƙa jirgin na ƙasar nan, Dr. Alex Onwoba, ya koka kan ƙarancin matuƙa jirage da ƙasar nan ke fama da shi. Ana ganin rashin kyakkyawan albashi da ma yadda mamallaka jiragen ke nuna wariyar launin fata wajen ɗaukar ma'aikata, wanda hakan kan ba da gagarumar gudunmawa wajen ƙarancin masu tuƙin jirgin. Kamar yadda wani tsohon direban jirgin sama, Alhaji Ado Dodo, ya shaida min.
A yanzu akwai Hausawa 'yan arewa da suke sun yi pilot ɗin kuma suna da license ɗinsu, amma har yanzu suna nan a kasuwa. Abin da yake faruwa, wanda suka samu nasara kuma suke yi din, sai kasance ba sa samun albashi mai kyau kamar da ake ɗaukar su ake rububun su a ƙasashen waje. To tun da yake haka take faruwa, kaga wannan zai discourage. In ka tuna lokacin marigayi Kabo, ai ya tura yaran mu na maka zancen ba albashi mai kyau. To in kuwa wayannan factors guda biyu suna nan, to kaga yaran mu ka tabbas ba su samu dama da za su abin tunda ba abu ne wanda ya ɗauki nauyin kanka ba. Kamata ya a sa wata doka cewar duk wani kamfanin jiragen sama ya kasance 60% na crew ɗinsa su kasance 'yan ƙasa. To amma mu a nan sai ka ga cewa a'a, an samu saɓanin haka, kuma ko ma da ɗin baƙaƙe na 'yan Najeriya ne, sai ga ba mutanen mu nan arewa.
A wani yunkuri na magance matsalar, gwamnatin jihar Kano ta taɓa tura ɗalibai zuwa ƙasashen waje domin samun ilimin tuƙin jirgin. Sai dai bayan dawowarsu an samu wasu daga cikinsu da suka ce ba su samu aikin yi ba, kamar yadda guda daga cikinsu ya taɓa bayyana wata kafar yaɗa labarai.
Babban matsalar ita ce akwai wani horo ko kwas da ake cewa type rate. Za ka wari jirgi ƙwaya ɗaya a cikin jirage da ake da su masu yawa a duniya, za ka je ka kware a kansa abin da bai wuce kwana 90 ba, mafi karanci kwana 40. Wannan kwarewa yana buƙatar kuɗi aƙalla daga naira miliyan 7 ne zuwa miliyan 10. Eh, wayannan ba ƙananan kuɗi ba ne a wajen mutum iri na mai ƙaramin ƙarfi. Babban matsalar ita ce akwai wani horo ko kwas da ake cewa type rate. Za ka wari jirgi ƙwaya ɗaya a cikin jirage da ake da su masu yawa a duniya, za ka je ka kware a kansa abin da bai wuce kwana 90 ba, mafi karanci kwana 40. Wannan kwarewa yana buƙatar kuɗi aƙalla daga naira miliyan 7 ne zuwa miliyan 10. Eh, wayannan ba ƙananan kuɗi ba ne a wajen mutum iri na mai ƙaramin ƙarfi.
A halin yanzu, Najeriya na da matuƙa jirgin sama kimanin mutum 2,133 da ke da lasisin tuƙi, sai dai yawancinsu suna ƙasashen ƙetare.